Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Kasuwa Gidan Hada-Hada, wanda MU Hausa TV take gabatar muku tare da ni, Maryam Umar. A koda yaushe wannan shirin namu yana tsunduma wajen gano tattalin arzikin ƙasa, noma, kiwo, hatsi, fawa, gwangwan da tattaunawa da mashahuran mutane da sunan su ya suna a duniya. A yau shirin namu ya yi kasancewa tare da wannan jarumin nan, shahararren nan da kuka fi sani da suna Abba Sadau. Abba Sadau, gare ka muke. Kowa ya san dai sunanka. To, muna so mu ji menene ra'ayinka, menene kuma kake gabatarwa. Muna jin ka, ranka ya daɗe.
To, da farko dai sunana Abba Sadau. Kuma ni haifaffen Kaduna ne, mazaunin Kaduna. Ɗan kasuwa ne ni, producer ne kamar a da, da kuma da sauransu dai. Shi ne takaitaccen Abba Sadau kenan.
To, akwai wani kasuwanci da kake yi bayan producing da kake yi?
Ina harkan gidaje da filaye, ina harkan moto, ɗan samba ne ni. Ɗan samba amma mai jari. Ba ɗan samba mai wannan ba. Ɗan samba ne ni kuma.
Me burinka a rayuwa?
Burina in zama mai kuɗi, in taimaki talakawa. In ga ina taimakon A, kuma burina in zama ɗan siyasa.
Duk kuɗin da kake da shi?
Yanzu haka na fito takarar ɗan majalisar jiha Kaduna ta Arewa.
To, wani irin gudunmawa kuke ba wa matasa da kuma shawarwari masu son irin shiga sabgoginku?
Kawai duk wanda ya taso da irin sha'awar abun, ka san yanzu abu sha'awa ne, ba za ka sa mutum ya yi dole ba. Idan mutum na sha'awa sai ka ɗaura shi a layi, ka ba shi shawara, gashi, gashi, gashi yanda ake abubuwa da sauransu.
To, a yau dai ga mu a wannan shahararren bikin nan dai da babu wanda aka gayyata. Wai me sirrin ne?
Ba wanda aka gayyata ba ne ba.